العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hukumar fatawa ta cibiyar nazarin shari'ar musulunci ta Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ta hanyar darektanta Dr. Ibrahim Suleiman, ta aika mini da wasiƙa wanda aka yi tarihinta kamar haka: ran 23 ga watan Nuwamba, shekara ta 1998. A ciki suna neman bayani kan wasu mas'aloli waɗanda babu shakka suna da muhimmanci a cikin addinin musulunci. A matsalar farko, suna magana ne akan batun shika, wato shikan mata. Ma'ana, menene hukuncin shika ko kuma dalilan da suke sa shika yana yawa a ƙasa kamar tamu Najeriya da wasu ƙasashen Afirka da suke kewaye da Najeriya. Tambaya ta biyu tambaya ce akan shika idan ya kasance fiye da ɗaya a kuma kalma ɗaya. Matsala ce wadda an santa a cikin tarihin fiƙuhu na addinin musulunci, wato ilimin addinin musulunci ko kuma ilimin shari'a na addinin musulunci. A kuma mas'ala ta uku ko kuma tambaya ta uku ta kasance ne a kan mata masu idda. An sani dai mata masu idda sun kasance kashi uku. Kashi na ɗaya, waɗanda suke idda da jini. Kashi na biyu, masu idda da watanni. Kashi na uku, wato waɗanda suna idda da haihuwa idan suna da ciki. Misali, mace wato an sake ta tana ciki ko kuma tana da ciki, ko kuma mijinta ya rasu tana da ciki. To, za mu fara da tambaya ta farko, inda shi mai tambaya ce, saboda halin da mafi yawan musulmi suka sami kansu a ciki dangane da rikice-rikicen wato sakin aure, shi ya sa wannan cibiya ta shirya wannan taro, wato wannan taron fatawa, domin neman bayani daga shehunan malamai a kan waɗannan tambayoyi. Na ɗaya, saboda sakin aure ya yi yawa, kuma jama'ar musulmi ba su la'akari da wato haɗari da ke cikin wato ciki, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi munin halal a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sakin aure. Saboda haka, waɗanne matakai ne shari'ar musulunci ta shimfiɗa kafin a zo ga saki? To, bisa gaskiya wannan tambaya zai jawo mu kan wasu ƙa'idoji da ya kamata musulmi su mai da hankalinsu a kansu. Shi aure sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana daga cikin sunnonin rayuwa. Kamar yadda dai an sani, dole sai an yi aure kana samu zuri'a saliha, a samu ‘ya'ya. Kuma hanya kaɗai wanda musulunci ya yarda A sami wato ‘ya'ya da shi ko kuma da ita, ita ce aure. Saboda ba wata hanya da za a iya saduwa da mata da su, wato da mata, sai dai batun auren. Saboda haka dole sai an yi aure. To amma kafin a yi aure, dole za a ɗauki wasu matakai. Matakin farko dai, wanda za a aura ko kuma waɗanda za su yi aure, namiji da mace gabaki ɗayansu, shari'a ta umarce su a kan lalle lalle ne a sami daidaituwa a tsakaninsu, a sami wato sharaɗin kafa'a, kasancewarsu dukansu musulmi, dukansu masu addini, dukansu suna da tushensu, dukansu wato waɗanda lalle halayensu na rayuwa, halayensu na addini, halayensu na zaman tare da jama'a, duka abin yabo ne, kyawawa ne. Saboda haka ana so kafin a yi aure, za a yi aure ne a bisa tushen addini, tushen imani. Kyau bai zama wato dalilin yin aure ba ga masu hankali. Dukiya bai zama sanadiyar a ƙulla aure tsakanin namiji da mace ba a wurin masu hankali. A ko da shike dole ana buƙatar wanda za a aura ta zama musulma 'yar mutane, wanda zai aure kuma dole zama musulmi nagari ɗan mutane. A kana lalle lalle ne ya zamana akwai yarda tsakanin biyun. Wannan yarda ba wai za a haife shi cikin lokaci ɗaya ba, kama a ce yau ya ganta, yau ya aure ta, to dole zai zama akwai abin da ya yi attraction ɗinsa, ya jawo hankalin shi wajen auren. Mai yiwuwa ne ba addini ba, watakila ma saboda kyawun jiki ko kuma kyawun fuska. To, bayan cewa akwai daidaituwa tsakanin namiji da mace ta fuskar addini, dukansu musulmi ne masu addini, akwai kafa'a tsakanin mutane biyu ɗin nan. To, dole kuma a sami batun sanayya, cewa ya santa, ta san shi, ya san tushenta, ta san tushen shi. Kana ana buƙatar kuma kowannensu ya ga ɗan uwansa, ko da shike ganin a wurin namiji ne ana neman wannan gani. Lalle wanda zai aure ta, wato namiji an neme shi da ya ga wanda zai aure ta. Ya zai ganta? Zai ganta ne a cikin gidansu tare da jama'arta, waliyanta, a gani kuma na sosai, yadda zai ga fuska, zai ga kuma hannaye. Sauran jiki ba dole zai gani ba, zai gani ba, domin al'aura ne. Kuma in ma har akwai wani lahani ko aibi a ciki, kaga kullum a rufe yake. A zamanin da dai mata ba safai akan gansu suna yawo a tituna da tsiraici ba, kamar yadda ake gani a yanzu a waɗansu ƙasashe. Saboda haka ganin fuska da tafi ya zama sunna. Idan mutum ya ga fuska da tafi ya yarda, to an sami ƙa'ida na farko. Sa'an nan kuma shi wanda yana neman aure zai zo ya nemi yarinyar nan daga hannun waliyanta, mahaifinta ko kuma duk wanda ya tsaya matsayinsa, kana a tabbatar cewa lallai tana da waliyi. Sannan kuma za a san ƙa'idar yin aure, batun sadaki. Ya zamana an sa sadaki kimanin abin da an yarda da shi. Kana a sami shaidu daga cikin jama'ar musulmi su shaidi lokacin da za a yi ɗaurin aure. A ƙa'idar musulunci, idan sharuɗa duk sun cika, abin da ya saura shine siga.
Cewa mai nema ya ce ina neman wato ‘yarka wance ko karimiyarka wance, ina son aure ta. To, idan shi wali ya ce eh, na aurar maka, shi mai nema kuma ya ce eh, na karɓa, to auren ya wakana, wato ya tabbata tsakanin biyu. Sauran abubuwa da za a yi na cewa jama'a su zama shaidu cewa auren ya ɗauru da irin addu'an da malam zai yi da sauransu, wa'annan duka mustahabbai ne, ba wajibabbun abubuwa ba ne. Saɓanin abin da yawancin mutane sun ɗauka, aure dole sai an tattara mutanen ƙasa gaba ɗaya da abubuwa. Ko da shike sunna ta nuna lalle ana buƙatar a bayyana aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Sayyidatuna Aisha lokacin da ya ga wata yarinya, ya nemi wata yarinya daga cikin waɗanda suke masa aiki a gida, ya ga babu ita. An ce an aurar da ita, an kai ta gidan miji. Ya ce, ah, me yasa ba ku yi abubuwa, wato abubuwa na wasa kamar su ganga? Abin nufi da ganga a nan, nufi na da ganga a nan shine irin wato fabul ɗin da za a buga saboda mutane su san cewa an yi aure. Har ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna musu, ya ce to me yasa ba za a yi ɗan waƙoƙi na aure kamar ku ce misali, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhabbati samra lama saminat jawarikum. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna lalle idan za a yi aure za a bayyana aure sosai, kowa da kowa ya sani. To aure idan an gina shi bisa abubuwa waɗanda ba na tsarin musulunci ba saboda kyau, to mai yiwuwa ne a sami mace tana da kyau ga fuska amma ba ta da kyawun hali, ko kuma ba ta da addini, ko kuma ba ta da kamun kai. To ga sunan dai aibubuka suna da yawa, wa'annan duka sukan kawo aure ya mutu da wuri. Haka kuma idan yaudara ta samu a cikin sha'anin aure, mutum ne wanda yake zo ya bayyana wurin neman aure, ya nemi auren ne ba da siffarsa na ainihi ba, ya sa wata riga ta yaudara, ya zo ya yaudari mutane ya yi aure. Misali, ya yi aure a bisa ka'idar shi mawadaci ne, sai bayyana shi matalauci ne, ko kuma ya nuna shi mai addini ne, sai bayyana ashe shi ba mai addini ba ne, ko kuma ya nuna dai halin kirki lokacin da yana neman yarinya, daga baya kuma ya bayyana ashe shi wani abu ne daban, masifa ne. To irin waɗannan duka sukan taimaka wajen dole wato auren ya mutu da wuri. Saboda haka shawarar da muke ba musulmi, na ɗaya, dole a canza irin tunanin da yake yaɗuwa a ƙasarmu nan. Wato yin aure larura ce da kuma da nufin kammala addini, larura sannan kuma da nufin kammala addini da kuma kiyaye kai ga barin faɗuwa cikin abin da Allah baya so, wato zina. Amma ba kamar yadda da yawa sun ɗauka yin aure isa ne, wato mutum ya yi aure da yawa, mata da yawa isa ne, sai a ce ai har ma yana da mata wajen huɗu ko kuma mata uku, wannan sun ɗauka isa ne, to kuskure ne babba. Watakila ma mai yawan matan nan ba shi da ma abin da zai ciyar da su, ko kuma ba shi da ma abin da zai ciyar da yara ko kuma 'ya'yansa da zai haifa daga waɗannan mata. Wannan ma duka abubuwa ne waɗanda hakika tarbiyyar addinin musulunci ba haka take so ba. Sannan kuma mai yiwuwa ne ya sami 'ya'yan, yana da abincin, amma ba shi da ƙarfin wato koyar da su addinin musulunci ko kuma saƙafa su, wato koya musu yadda wato addini ya nema, ilimi na addini da ilimin wato ilimin rayuwa. Wayannan abubuwa duka ya kamata a yi la'akari su kafin a yi aure. Mutum ba shi da gidan zama na kanshi, kana gani zai je aure biyu uku a gidan haya. Ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ko menene da'awa da mutum ya taka, kowane irin ra'ayi ne yake kunshe a ran shi, to wannan ɗin babu hikima a ciki. Saboda haka dole Mutum ya yi aure a matsayin cewa larura ce, kuma zai yi aure da nufin dawama har abada, da nufin kuma ya sami ‘ya'ya masu albarka waɗanda za su bauta wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To, wannan ɗin na biyu da muka faɗa cewa da nufin aure ya dawama ɗin, wannan zai rasantu ne akan cewa an yi bincike sosai, an yi zaɓi sosai, an yi nazari sosai lokacin da za a nemi yin aure ɗin nan. An yi aure bayan gamsuwa da halayen yarinya da kamanta da sauransu. Duk da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, tunkahul mar'atu limaliha wa jamaliha ko kuma hasabiha wa nasabiha wa diniha, wa alayka aw ko alayka bi zati din taribat yadak, kamar yadda dai wato Aisha ridwanullahi alaiha ta faɗa. Duk da wannan cewa dole za a yi amfani mai addini da addini shine sama, amma sauran sifofi kuma ana buƙata. Idan dai har ana so auren ya dawama, dole za a yi la'akari da kyau, za a yi la'akari da tushe, za a yi la'akari da matsayi na rayuwa. Abinda ake nufi tushe, cewa 'yar mutanen ƙwarai ne. Abinda ake nufi da matsayinta na rayuwa, ya zamana ta fito ne daga gida wa'anda wato saboda wadatan zuci nasu suna da kamun kai, suna da mutunci. Sa'an nan kuma lalle ta kasance tana da addini. Addini ɗin nan wato tarbiyyar addinin musulunci ta riga ta zauna a ranta. Da yawa abin da yake sa muna ganin mutuwar aure da yawa a cikin tarayyarmu, saboda za a samu bambancin fahimta a cikin sha'anin rayuwa ko kuma game da addini. Sai ka ga namiji yana wani gefe, ita mace kuma tana wata gefe, tana wani gefe, tana duba ko duniya ita ce ta sa a gaba. To wa'annan abubuwa duka suna taimako ne wajen kashe aure. Kamar yadda dai mun sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna hali na mace in baya ta da kyau, mutum yakan iya rabuwa da mace saboda idan halinta ta zama bata da kyau. Amma kuma idan mutum yana da tsananin son wannan mata, zai iya zauna da ita. Kamar dai hadisin nan na Laqit ibn Sabra, inda yake: qultu ya Rasulullah, inna li imra'atan, fa dhakara min badaiha, qala: talliqha. Qultu: inna laha suhbatan wa walada. Qala: murha aw qul laha, fa in yakun fiha khairun sataf'al, ولا تضرب ضعينتك ضرب أمتك. رواه أحمد وأبو داود. Cikin wannan hadisi, shi Laqit bin Sabra ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kai ƙaran matan shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce, ya manzon Allah, ina da mace, amma tana da kaifin harshe, tana magana tana zagin mutane da yawa, tana ta faɗin abubuwa waɗanda ba su da kyau. Ya ce, to ka sake ta. Ya ce, manzon Allah, tana da wasu sifofi. Na ɗaya, tana daga cikin, wato tana da abota gare ka, ta samu abota da kai. Na biyu kuma tana da kyawawan ɗabi'u wajen abota da namiji, tana yi masa abin da yake so. Sannan kuma tana da ‘ya'ya, wato mun haifi ‘ya'ya da ita. Na ɗaya dai tana daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma tana kyautata abota da ni a gida, kuma tana da ‘ya'ya. Yake to in haka ne, ka fore ta da abubuwa masu kyau, ko kuma ka gaya mata gaskiya. In dai tana da alheri, to za ta ji abin da ka gaya mata kuma za ta bi umarninka. A lokacin sai ka riƙe ta, amma kada ka yi mata duka irin dukan da mutum yana wa baiwarsa. Wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawuda su suka ruwaito shi. Kana shi a cikin wani hadisi daban, Ana buƙatar ita mace kanta kada ta yi saurin neman wato saki. Da yawa daga cikin mata kan abu ƙanƙani sai su ce ai suna so mijin ya sake su, suna so ya ba su takarda, ba ni takarda ta. To kuskure ne babba mace ta nemi shika ba tare da wani dalili ba. Sayyidina Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها الطلاق في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه. Wannan hadisi kamar yadda dai muka ji shi nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana a ciki cewa duk wata mace da ta nemi shika a wurin mijinta ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba, to ƙanshin aljanna haramun ne a gare ta. Ma'ana dai wannan matar ba za ta shiga aljanna ba. Wannan duka ba domin komai ba ne, domin shi shika ɗin nan, kamar yadda takardar wato wannan kwamiti na fatawa ko kuma hukumar fatawa da ta faɗa, shi ne mafi muni, shi ne mafi munin halal a wurin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Saboda haka bai kamata wato a buɗe ƙofar yin shika ba. A cikin hadisi na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: أبغض الحلال إلى الله عز وجل الطلاق. أبغض الحلال إلى الله عز وجل الطلاق. Wannan hadisi Abu Dawuda da Ibn Majah su suka ruwaito shi. Annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce abu mafi ki ko kuma abinda an fi ƙinsa sosai a wurin Allah shine wato shika. Shika halal ne, amma ba dukan halal wato ana son sa ba. Saboda haka mutane masu hikima suna ce ai gaskiya ma ba duk gaskiya ake so a faɗa ba. Wani lokaci in ka faɗi gaskiya sai ya zama laifi ma. Kamar misali, ɗan uwanka musulmi baya nan, ka ambaci sunansa da abin da yake jikin shi, kaga ka yi masa giba. Amma abin da ka faɗa ɗin yana nan a jikin shi, amma duk da haka ya zama giba, ya zama sanadiyar a rubuta maka laifi. Saboda haka wato hakika shika ba tare da dalili ba abu ne wanda yake bai da kyau. To bayan wayannan bayanai duka, abin da nake so mutane su gane, ƙasashen musulmi daban-daban suna da al'adu daban-daban game da rayuwarsu. Wasu a yini guda ma za ka ji daga bakin mazauna wancan ƙasar shika fiye da so kaza. Shika ma ba ɗaya ba. Sai ka ji shi yana cewa wallahi al'azim talat. Ma'ana na rantse da Allah na saki matata ko kuma matana sau uku. Ba gaira ba dalili. To, waɗansu malamai su yi musu rangwame su ce ai wannan lagol ne, ba za a yi lissafi da shi ba. A wayannan malamai kenan masu waɗanda sun manta da tsoron Allah kenan. Masu tsoron Allah sai su yi musu hukunci su ce ai abu uku babu wasa a cikinsu: shika, aure, ‘yanta bawa ko kuma bayi. Idan ka yi wasa ka ce ka auri mace, to auren ya zauna. Kamar dai ko da wasa ka ce wa mutum ka aurar min taka wance, misali, ‘yarka ko ƙanwarka, Ya ce na aurar maka, ce ka karɓa, to ai auren ya zauna. Ko ma kuna tafiya ka faɗi wannan, auren ya zauna, ba wasa a ciki. Kana shika, idan mutum yake da ya saki matansa, to matan ta saku. Ba zai yiwu ce a ina wasa, babu wasa a cikin wannan. Haka kuma idan Allah ya kaddara mutum yana da bayi, yake na ‘yanta su fi sabilillahi, to sun ‘yantu. Wannan ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da wannan mas'ala. Dole idan muna so aure ya dawama, mutum ya auri matan da ya santa kuma yana sonta, kuma sifofin da za su jawo hankalin shi akan ya dawwama tare da ita suna nan tare da ita. Ta zama cikakkiya kamila a cikin halittanta, tana da addini, tana da halaye nagari, 'yar mutane. To idan irin waɗannan abubuwa sun samu tattare da mace, in ya aure ta, insha Allah za su dawwama. To amma kuma ya kamata a gane waɗansu sun ɗauka mace dai kamar baiwa ne a gidan namiji, abun ko ba haka ba ne. Ubangiji yana cewa lahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi akan mazansu daidai da haƙƙin da yake kansu da mazajensu a bisa abin da aka sani, a bisa umarnin shari'a yadda aka sani a shari'a. Saboda haka bai kamata a ce wanda ya yi aure ya maida matar aure kamar baiwa ko kuma dai kamar wani wanda aka sa shi fursuna a gidansa. A matsaloli na wannan babi suna da yawa, amma za mu ci gaba da bayani a kansu. Allah ya sa mu dace. Wannan dai abin da ya shafi wannan tambaya na farko. Shika ba abu ne da ake so ba. Bai kamata mutum ya yi aure da nufin ya yi shika ba, ya yi aure da nufin dawwama. Kuma bai kamata mace ta nemi shika don wasu ƙananan matsaloli ba. Kuma bai kamata namiji shi kuma ya nemi shika saboda rashi ba dalili kurum don son zuciya. To Allah ya kiyashe mu. To a game da tambaya ta biyu da aka kawo ta a cikin wannan wato a wasiƙa, ita ce a cewa mafi yawan musulmi a ƙasan nan sun ɗauki saki uku cikin kalma guda a matsayin ra'ayin saki uku ba tare da la'akari da ra'ayin wasu musulmi ba ko kuma musulmai ba, waɗanda suke nuna cewa saki uku cikin kalma guda ba saki uku ne ba. Saboda haka mai tambaya yana cewa muna neman cikakken bayani a kan yaya abin yake ne a shari'ar musulunci a tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabansa. To, a amsa a kan wannan tambaya, wato malamai sun riga sun yi cikakken bayani a kan irin wa'annan wato mas'aloli. Abin da nike so na gyara a kan tambayar mai tambaya a nan da cewa mutanen ƙasar nan da mafi yawa cikin musulmi a ƙasar nan sun ɗauki shika, wato shika uku a kalma ɗaya a matsayin shika uku ba tare da yin la'akari da ra'ayi wanda ya saba ga haka nan. Abin da nake so ‘yan uwa masu tambaya su gane, wannan mas'ala akwai ijima'i na malamai a kai. Abin da nake so mutum ya gane shine Wayannan mazhabobi guda huɗu, Shafi'i, Maliki, Shafi'i, Hanafi da kuma Hanbali. Wato mazhabar Imam Malik ibn Anas da mazhabar al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i da mazhabar al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal da kuma mazhabar al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit ibn Musa ibn Zuta. Wa'annan mazhabobi guda huɗu, abin da ya sa an riƙe su sosai, saboda dukan matsaloli manya irin wa'annan akwai sanadi, akwai isnadi nasu har zuwa limaman nan da aka ambata. Nufi na a nan, a wannan mas'ala wato an yi ijima'i a kanta, saboda wa'annan limamai guda huɗu duka sun yi ittifaki a kan lalle idan mutum ya saki matansa a cikin kalma ɗaya har sau uku, kamar ya ce mata na sake ki sau kaza, sau 10 misali, sau 3 misali, sau 100 misali, sau 1000, to duka za a yi hukunci akan cewa lalle shikan ya zauna kuma bakwai uku ne. Wannan shine abin da malamai sun yi gamuwa a kai. Dalilin gamuwarsu akan wannan kuwa, duk wani ra'ayi wanda ya saba wannan bashi da isnadi. Abu ne wanda mai yiwuwa ne ana samu a cikin littattafai, amma babu isnadin gaskiya a kai shi ga wani limami wanda zai iya kafa wata mazhaba da za ta rushe waɗannan mazhabobi guda duka sannan ta kafu. To iyakar wato sani na kalmomi waɗanda idan mutum ya yi shika da su a zamanin da za su zama wato za a ɗauke su a maɗaukin shika uku suna da yawa. Daga cikinsu kalmar albatta, idan mutum ya saki matanta na faɗa kalmomi waɗanda idan mutum ya yi lafazi da su ya faɗe su za a ɗauke su a matsayin shika uku suna da yawa. Daga cikinsu kalmar albatta, wato ya yi ma matan shi shika a yanke ko kuma shika na gaba ɗaya ko kuma shika na yankewa gaba ɗaya. To kamar da mun sani abin da zai yanke tsakanin namiji da matarsa, idan kamar an wato ya aure ta amma bai sadu da ita ba, shika ɗaya takan raba tsakaninsu, domin shika ɗaya za ta zama shika ce ba'ina, bai nuna za ta wato rabuwa na sosai na gaba ɗaya zai auku da shika guda idan matar ba sadu da ita ba. To kuma idan matar an sadu da ita, an sani idan an sake ta shika ɗaya, za a ce shika nan raj'i ne, saboda haka shika ɗaya ba zai raba su ba. Dole sai uku da uku ne za ta yi bai nuna. Saboda haka idan mutum ya ce wa matarsa na sake ki gaba ɗaya bayan ya sadu da ita, to shika uku sun tabbata. Amma idan bai sadu da ita ba bayan ɗaurin aure tukuna bai sadu da ita ba, za a ɗauke ta, wato za a ɗauki wannan shika-shika ɗaya ne. Ma'ana dai ɗayan ma daga cikin ukun zai wadatar, shine abin nufi. A da yawa mutane ana maganar wato hadisin nan na Rukana bin Abd Yazid. Hadisin Rukana ya ce, annahu tallaqa imra'atahu Suhaima albatta. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، فقال: والله ما أردت إلا واحدة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما أردت إلا واحدة. قال ركانة: والله ما أردت إلا واحدة. فردها إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وطلقها الثانية في زمان عمر بن الخطاب والثالثة في زمان عثمان. رواه الشافعي وأبو داود والدار قطني. وقال قال أبو داود هذا حديث صحيح. To abin da Abu Dawud ya faɗa game da wannan hadisi na cewa hadisin nan ingantacce ne, to ko kaɗan hadisin nan ba ingantacce ba ne. Hadisin nan wato malaman hadisi duka sun ce ba sahihi ba ne. Imam Khattabi a cikin Ma'alim as-Sunan ya ce da kwai cikin isnadin wannan hadisi suka daga domin shi Ibn Durayd ai ya ruwaito shi, ya karɓo shi daga wasu daga cikin Bani Rafi, kuma bai ambaci wanda ya karɓi hadisin daga gare shi ba. Majhuli wato mara sani ko kuma wanda ba a san shi ba, in ya shiga cikin isnadi, isnadin ba shi da hujja. Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin waɗanda suke raunana wannan hadisi. Har ma shi Ibn Qayyim kansa ya faɗa cikin Tahzibus Sunan, ai wannan hadisi wanda Abu Dawuda ya fifita shi akan hadis Ibn Durayd, wato hadisin Nafi bin Ujair, cewa Rukana bin Abd Yazid tallaqa imra'atahu Suhaima albatta fa akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi ya ce هذا هو الحديث الذي ضعفه الإمام أحمد والناس. Ya wannan hadisi shine wanda Imam Ahmad ya ce yana da rauni, haka kuma sauran malaman hadisi. Domin an ruwaito shi, an karɓo shi daga Abdullahi bin Ali bin Sa'ib, an Nafi bin Ujair, an Rukana. To a taƙaice dai kar na yawaita maka bayani akan wannan matsala. Shi Rukana dai ya saki matansa da ba da kalmar uku ba, da cewa albatta. To aka ɗauke shi watakila bai san ma'anar albatta ba, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da addininsa, ya rantsar da shi, da ya rantse cewa bai nufi uku ba, shikenan ya mayar masa da wannan mata. A shika na biyu ya yi ta a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab. A shika na uku kuma ya yi ta a zamanin Sayyidina Usman Ibn Affan. Hadisi wato kamar yadda dai muka faɗa, Shafi'i da Abu Dawuda da Daraqutni su suka ruwaito shi, kuma Abu Dawuda ya yi bayanin cewa ingantacce ne. Daga cikin kalmomi waɗanda su ɗaya ne idan mutum ya faɗe su za su zama kamar shika uku, akwai su. Misali, mutum ya ce wa matan shi, na sanya lamarinki duka a hannunki. To da me za ta iya ta mallaki kanta? Shin idan ta saki kanta saki ɗaya, ta mallaki kanta kenan? A'a, ai za ta zama rajiya. Rajiya ko mace ne, tana nan a cikin wato kangewarsa, tana cikin tarkonsa ko kuma aurensa. Saboda haka ba abin da zai kuɓutar da ita daga gare shi sai dai shika uku. Saboda haka wasu malamai sun ɗauka idan mutum ya ce wa matar, na mallakar miki lamarinki a hannunki, sai ta zaɓi, wato ta karɓi wannan, ta zaɓi shika, ta saki kanta akan wannan ƙa'ida, to shi ma uku ne. Ya zo yan karɓo wurin Hammad ibn Zaid. قلت لأيوب: هل علمت أحدا قال في أمرك بيدك إنها ثلاث إلا الحسن؟ قال: لا. ثم قال: اللهم غفرا إلا ما حدثني قتادة عن كثير مولى ابن سمرة عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث. To, Abu Hurairah dai a nan, wato a taƙaice wannan hadisi, Hammad ibn Zaid ya tambayi Ayyuba Sakhtiyani, shin yake masa, shin ka san ka sami wani mutum guda banda wato Al-Hasan Al-Basri ya yi maka fatawa akan mutumin da ya mallakar wa matan shi lamarinta a hannunta, shikan da za ta yi wa kanta za a ɗauke zai tsaya matsayin shika uku? Yace a'a, cikin malamai dai babu, sai dai abin da Qatada ya gaya mini Ya karɓo daga Kasir Maula Abi Samura an Abi Salama an Abi Hurairata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake saki irin wannan uku ne. Mutumin da ya mallakar ma matan shi lamarinta a hannunta, in dai har ta saki kanta, to uku kenan. A shi mai wannan riwaya Ayyub yake sai na koma wurin Kasir Maula ibn Samura na tambaye shi, sai ya manta, wato bai san wannan hadisi ba. Da na koma wurin Qatada na bashi labari, ya ce ai watakila ya manta ne. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi. To, a ko da shi ra'ayin da an sani, idan mutum ya mallakarwa matar kanta, haka ne uku ne. Don ya ba ta zaɓi, ta zaɓi ƙasa da uku, to kaga wannan zaɓi nata ya faɗi. Saboda haka wato wannan matsala daban take da wanda muke magana a kanta. Daga cikin kalmomin kamar albatta ɗin nan, khaliya, bariya, ba'i, haram, cikin waɗannan duka idan mutum ya saki matansa da ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi, to ba za ta halatta a gare shi ba sai wani ya aure ta, saboda abin da aka karɓo daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi kanshi ya ce alkhaliya wal bariya wal batta wal ba'in wal haram thalathan la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Rawahu Daraqutni. Yana daga cikin abin da ya zo cikin wannan matsala, Sayyidina Abdullahi bin Umar ibn Khattab shi ma ya ce qala fil khaliyyati wal bariyati thalathan thalathan. Mutumin da ya saki matansa da lafazin khaliya da kuma bariya, na barrantar da kai, ko kuma dai na rabu da ke rabuwa gaba ɗaya, wato to ba da komai kanki, ma'ana dai bani da wani haƙƙi a kai. To Shafi'i shi ya ruwaito wannan hadisi. Haka nan kuma har wa yau dai Yunus ibn Yazid yake na tambayi Ibn Shihab an rajulin ja'ala amra imra'atihi bi yadi abihi, ya sanya lamarin matan shi hannun babansa, qabla an yadkhula biha, qala abuhu hiya talib thalathan, sai uban yake na sake ta sau uku, wato na sake ta daga ɗana shika uku. Sai yake masa kaifa sunna fi zalik? Fa qala akhbarani Muhammad bin Abdurrahman ibn Thawban مولى بني عامر بن لؤي أن محمد بن إياس بن البكير الليثي وكان أبوه شهد بدرا أخبره أن أبا هريرة قال بانت عنه فلا تحل له حتى تنكح زوجا غيره، وأنه سأل ابن عباس عن ذلك فقال مثل قول أبي هريرة، وسأل عبد الله بن عمرو بن العاص فقال مثل قولهما. رواه أبو بكر البرقاني في كتاب المخرج على الصحيحين. Wannan hadisi na Yunus ibn Yazid yake na tambayi Ibn Shihab daga mutumin da ya sanya lamarin wato matan shi a hannun baban shi gabanin ya sadu da ita, wato an ɗaura mata aure tukuna bai sadu da ita ba, wata matsala ta taso sai yake babana na sanya maka lamarinta a hannunka, sai yake to na sake ta sau uku. To yake ai sunna a cikin wannan shine abin da Muhammad bin Abdurrahman bin Sauban Maula Bani Amir bin Lu'ai ya gaya mini cewa Muhammad ibn Iyas ibn Bukair al-Laisi baban shi, shi wannan mutum yana daga cikin mazajen Badr, wato waɗanda sun halarci Badr. Ya ba shi labarin cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu yake ai wato ta haramta a gare shi, ba na ta anhu, ta rabu da shi, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, ba ta halatta ga wannan ɗa sai dai in ta yi wani aure daban. Kuma ya tambayi Abdullahi ibn Abbas game da wannan matsala, ya ce ya gaya masa, wato ya ba shi fatawa daidai irin ta Abu Hurairah. Ya zo ya tambayi Abdullahi bin Amr ibn al-As, ya ce shi ma ai abin da suka faɗa ɗin nan daidai ne. Abubakar al-Burqani shi ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa Al-mukharraj ala sahihain. Hakanan kuma Mujahid yake kuntu inda Ibn Abbas, ina zaune tare da Abdullah ibn Abbas, faja'ahu rajulun faqala innahu tallaqa imra'atahu thalatha, ya ce shi ya saki matansa sau uku. Qala fa sakata, ya ce na saki matata sau uku kalma ɗaya. Sai Abdullah ibn Abbas ya yi shiru hatta zanantu annahu radduha ilai, har na zaci zai mayar masa. ثم قال ينطلق أحدكم فيركب الحموقة ثم يقول يا ابن عباس يا ابن عباس، وإن الله قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وإنك لم تتق الله فلم أجد لك مخرجا، عصيت ربك فبانت منك امرأتك، وإن الله قال يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن في قبل عدتهن، رواه أبو داود. To wannan hadisi har wa yau shi Mujahid ibn Jabr ya ce ina zaune tare da Abdullah ibn Abbas, sai wani mutum ya zo ya ce masa, ya Ibn Abbas, na saki matata shika uku a kalma ɗaya. Abdullah ibn Abbas ya yi shuru kamar wato shi mai riwaya Mujahid yake har na zaci zai mayar masa. Sai ya ce ɗayanku ya je ya yi hauka, wato ya hau mara sauƙi, ko kuma ya hau da kansa mara sauƙi, ya bi hanya mafi wuya. Skane yana ta ihu, Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, ne garin neman taimako. To hakika Allah Ubangiji ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Ubangiji zai sanya masa mafita. Wa innaka lam tattaqillah, kai baka ji tsoron Allah ba, falam ajid laka makhrajan, saboda haka ban samar maka wata mafita ba, baka da wata mafita. Asaita rabbaka, ka saba wa Ubangijinka, fabanat minka imra'atuk, matanka kuma ta haramta gare ka, ta rabu da kai, wato ba za ka iya komar da ita ba. Ashe uku ɗin nan uku ne ba ɗaya ba. Kuma ya karanta wannan aya ta suratul Talaq. Har wa yau dai Mujahid ya ce Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi ga mutumin da ya saki matansa sau 100. عن مجاهد عن ابن عباس أنه سئل عن رجل طلق امرأته 100 قال عصيت ربك وفارقت امرأتك لم تتق الله فيجعل لك مخرجا. Yace masa na saki matata sau 100, ya ce to ka saba, ka yi wa Ubangijinka sabo, kuma ka rabu da matanka, baka ji tsoron Allah ba, balle ma Allah ya sanya maka wata mafita, baka da mafita, ta rabu da kai kenan. Sa'id ibn Jubair shi kuma ya ce an tambayi Abdullah ibn Abbas game da mutumin da ya saki matansa sau 1000. An Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas anna rajulan tallaqa imra'atahu 1000 qala yakfika min dhalika thalath wa tad'u 997. Yake masa to uku ma sun ishe ka, sun raba ka da matar, sauran wato 997 kuwa abubuwa ne waɗanda ka saɓa wa Ubangijinka da su. Har wa yau a cikin wannan dai mas'ala, Sa'id ibn Jubair ya ce an tambayi Abdullahi ibn Abbas daga mutumin da ya saki matansa adadan nujum, ya ce shi ya saki matansa shika yawan yawan taurari, wato ya sake ta adadin taurari. An Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas annahu su'ila عن رجل طلق امرأته عدد النجوم فقال أخطأ السنة وحرمت عليه امرأته، رواهن الدارقطني. تو الإمام مجد الدين ابن تيمية kakar Ibn Taymiyya Taqiyuddin, ina nufin shi Ibn Taymiyya ƙaramin ana ce masa Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyya. To Ibn Taymiyya babba mai littafin nan Al-Muntaqa, bayan ya ruwaito wa'annan hadisai duka sai ya zo ya ce wa hadha kulluhu يدل على إجماعهم على صحة وقوع الثلاث بالكلمة الواحدة.
Wa'annan asaru da aka ruwaito su yanzu, idan mutum ya yi la'akari da su, ya duba su sosai da idon basira, zai tarar lalle lalle ne idan mutum ya saki matarsa shika uku cikin kalma guda, to sun zama shika uku kenan. Wannan shine ra'ayin magabata na ƙwarai daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka zo bayan su. Ba a sami rigima a cikin wannan mas'ala ba sai bayan shekaru 700, lokacin da Ibnu Taimiyya ƙarami ya yi fatawa saɓanin haka, inda yake ai idan mutum ya saki matan shi shika uku a kalma ɗaya, ai za ta zama ɗaya ne. Idan mutum ya saki matansa a so uku a kalma ɗaya, to za ta zama ɗaya. To wannan ra'ayi wanda Ibnu Taymiyyah ya zo da shi, ya gina shi akan hadisi wanda aka karɓa daga Tawus an Ibn Abbas. Amma malamai da yawa masana ilimi suna sukan wannan hadisi, sun ce Abdullahi ibn Abbas shi ne ya ruwaito waɗancan hadisai ɗin da aka ambata duka. Saboda haka babu wata mafita. Amma masu hankali sun ce a'a, ai ba saɓani tsakanin wannan ɗin da wancan ɗin. Iyaka dai a zamanin shi, wato kafin zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, idan mutum ya saki matansa irin wannan, bai zo ya ankara ba, bai zo ya ce a'a ba, an ɗauka uku ne. Sai dai ya zo ya ce zai rantse akan ba uku ba, shi bai nufi uku ba, shi ne za a karɓi maganarsa. A cikin hadisin nan na Tawus, وقد روى طاووس عن ابن عباس قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. فقال عمر بن الخطاب: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أناة، فلو أمضيناه عليهم، فأمضاه عليهم. رواه أحمد ومسلم. وفي رواية عن طاووس أن أبا الصهباء قال لابن عباس: هات من هناتك، ألم يكن طلاق الثلاث على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر واحدة؟ فقال: قد كان ذلك، فلما كان في عهد عمر تتابع الناس في الطلاق فأجازه عليهم. To, kamar yadda dai da muka faɗa, wa'annan dai hadisai da aka ambato su duk gabaki ɗaya sun tabbatar cewa tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa zamanin wato sahabansa, idan mutum ya saki matarsa shika uku, to za a ɗauka akan uku ne. Sai dai idan akwai dalili da zai nuna cewa bai nufi ukun ba, ko kuma akwai dalilin da ya nuna lalle yana nufin taukidi, wato maimaita abin da ya faɗi ne. Kamar mutumin da yake cewa matan shi, na sake ki, na sake ki, na sake ki, to me misali. To kaga ya maimaita na sake ki, na sake ki, amma duk mai hankali ya san shika na farko ne yake nufi. Biyu ɗin da ya faɗa daga baya yana son ya ƙarfafa abin da ya faɗa na farko ne kurum. Ba wato babu a cikinsu niyyar haddasa wani sabon shika ba. Saboda haka wannan hadisi na Tawus an Ibn Abbas qala kana at-talaqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shika ya kasance a zamanin Sayyidina Abubakar, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da zamanin Abubakar da shekaru 2 daga wato khilafar Sayyidina Umar ibn Khattab. Talaq salat, idan mutum ya saki matansa sau uku, to ɗaya ne. فقال عمر بن الخطاب: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت له فيه أنا.
Mutane sun yi gaggawa cikin abin da da an ba su wato lokaci na futawa a ciki, ma'ana dai abin da aka yi musu sauƙi a ciki, ba su yi amfani da wannan dama da aka ba su ba. Falau amdainahu alaihim, bari mu zartas musu. Duk mutumin da ya ce ya saki matansa sau uku, ko ya yi niyya ko bai yi niyya ba, ya raba su gaba, ya rarraba su a cikin faɗin ko kuma ya haɗa su duk gaba ɗaya, to ya zauna an uku ɗin ne. Kaga a farko idan mutum ya saki matansa sau uku, ya zo ya rantsa kan shi bai nufi uku ba, za a yarda. Sai a zamanin Sayyidina Umar aka zo saboda yawan faruwan wannan mas'ala, Sayyidina Umar ya ce kai, ba zan yi amfani da, ba zan yarda da rantsuwansu ba. Duk wanda ya saki matansa a cikin kalma sau uku cikin kalma guda, ko ya nufi haka ko bai nufi haka ba, na zartas da hukunci a kansa, shika uku kenan ba wata. Haka kuma mutumin da yake na sake ki, na sake ki, na sake ki, da na faɗa sau uku misali, ya maimaita kalmar sau uku, shi ma dai an sani cewa ƙarfafa ne ke nufi. Amma a zamanin Sayyidina Umar a ƙarshe ya ce ai shi ma cikin su ne, shi ma dai shika uku ne, kuma ya zartas masa wannan mas'ala. To a cikin wata riwaya kuma, wannan hadisi da na ambata yanzu na shi Tawus ɗin, Ahmad da Muslim su suka rawaito shi. A cikin wata riwaya da aka karɓo daga Tawusa cewa Abbas Sahaba ya ce wa Ibn Abbas, ba mu kaɗan daga cikin ire-ire naka ɗin nan, wato daga irin matsalolinka masu mamaki ɗin. Ya ce masa, alam yakun talaqu thalathi ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Shin shika uku a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakar bai kasance ɗaya ba idan mutum wato bai nufi ukun ba? فقال قد كان ذلك، فلما كان في عهد عمر تتابع الناس في الطلاق فأجازه عليهم. Eh, haka ne, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin, lalle ana bambanta tsakanin mutumin da ya yi niyya da wanda bai yi niyya ba. Amma zamanin Sayyidina Umar da ya ga mutane suna wasa da shika, ya ce to an zartas musu. وفي رواية: أما علمت أن الرجل كان إذا طلق امرأته ثلاثا قبل أن يدخل بها جعلوها واحدة. To, wannan kuma zai fassara mana wadda ake magananta a nan ɗin nan, wanda ta zo cikin hadisin Tawus, daban take da waɗancan da aka ambato su cikin waɗancan hadisai. Don wannan riwaya ta bayyana abin da ba a bayyana ba a cikin riwayar farko da kuma riwayar Abu Sahba. Wannan ta yi magana ne akan mutumin da ya saki matansa sau uku a cikin, wato sau uku kafin ya shiga, kafin ya sadu da ita. Ita ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan mutum ya saki matansa tun bai sadu da ita ba sau uku a kalma ɗaya, za a ɗauke ta shika ɗaya, domin shika ɗaya za ta raba su. Kamar yadda dai ɗazu can mun yi bayani, bai nuna ɗin shine rabuwa na gaba ɗaya. Takan faru tsakanin namiji da mace idan dai bai sadu da ita ba da shika ɗaya guda, ana ce talqa wahida ba'ina. Saboda haka a nan abin da ake nufi, wato kamar wannan hadisi yadda ya yi bayani, amma alimta, shin baka sani ba ya Abdullahi ibn Abbas, annar rajula, cewa shi mutum, kana idza tallaqa imra'atahu thalathan qabla an yadkhula biha, idan ya saki matansa sau uku gabanin saduwa da ita.